Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To fa jama'a, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya mayar da zazzafan martani zuwa ga Sheikh Alƙali Zaria. Idan ba a manta ba, Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya bayyana wa duniya cewa duk abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi masa, to shi fa ya yafe masa. Duk abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi masa na ba daidai ba, ko na cin mutunci ko na zagi da sauransu, shi ya yafe masa har ga Allah. Sannan kuma yana roƙon Dr. Idris Dutsen Tanshi, idan yana ganin daraja da ƙima ta mahaifiyarsa, ya daina, ya yi shiru a kansu, ya daina taɓa su da sauran dai ire-iren wannan maganganu da aka ji da Sheikh Alƙali Zaria ya faɗa. A yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya mai da zazzafan martani, inda ya nuna duniya cewa baya neman, baya son yafiyar da shi Sheikh Alƙali Zaria ya yi masa. Saboda Sheikh Alƙali, akan me Sheikh Alƙali Zaria zai nuna cewa zai fito ya ce wai ya yafe masa abin da ya yi masa, bayan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi yana ganin shi bai masa komai ba? Akan yanda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya nuna cewa akan suna abubuwan da ba daidai ba, yana yin abubuwan da ba daidai ba, ya fito ya faɗa zai ce ya yafe masa, to baya kada Allah ya sa ya yafe ɗin, in ya isa ya kai shi wuta, da sauran maganganu dai da ya yi. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi maganganu da yawa. Insha Allahu dai ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken raddin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya mayarwa da shi Sheikh Alƙali Zaria. A yi sauraro da kallo lafiya.
Haƙuri na Shehu Ɗan Fodiyo University take Sokoto, wadda lecturer ne, amma shi bai tare ya ƙudunduna gaba ɗaya a karantar da ɗalibai kawai a jami'a ba, yana karantar da al'umma. Kuma abin da ya kamata kowane malami kenan da ya san musulunci, musamman masu aƙida, su yi. Amma dan ka tare kana karantarwa a jami'a, wani ai biyan ka ake yi, wannan aikin kuɗi kake, biyan ka ake yi. Aikin da zaka samu lada a kai shine karantar da al'umma, musamman wani al'umma da muke cikinta yanzu da jahilci ya mata yawa, jahilci a babin aƙida, jahilci a babi na ibadat, jahilci a babi na mu'amalat, jahilci akan komai yanzu. A wannan lokaci ne aka fi buƙatan malamai na Allah da za su karantar da mutane, a karantar da su ibada, karantar da su aƙida, karantar da su mu'amalat, saye da sayarwa da aure. Yanzu ɓarna ta shiga cikin komai, ɓarna a babin aƙida, ɓarna a babin mu'amalat, ɓarna a babin ibada. Yanzu gargajiya ma ta shiga cikin ibada, gargajiya ta shiga. Ai ma shi wannan Malam Abubakar ɗin na ga ya mai da raddi ma wani ɗan gargajiyan izalan Jos, wanda sai hutar da ni. Wannan ɗan gargajiyan izalan Jos, ɗan TikTok, ya yi ƙoƙarin ya canja topic ɗin da muka tattauna har muka kira su 'yan gargajiya. Wallahi ya so ya almundahana, sai ce wai mun ce musu 'yan gargajiya ne saboda suna da rawani, wai suna rawani. Allah ya tsine wa mai ƙarya. In kai jahili ne, mu jahilai ne. Mu cewa muka yi rawani al'ada ne, sallah ce irin ta 'yan gargajiya. Saboda sun zama 'yan gargajiya, sallar su irin ta gargajiya ne, ko ba haka ba ne? Amma ba maganar rawani ne kan rawani ya sa muka ce muku 'yan gargajiya ba. Wannan ƙarya kake wallahi kai ɗan TikTok. Da haka Dr. Abubakar, Allah ya saka masa alheri. Dalili kuma da muke ce musu 'yan gargajiya, suna kyaman sunnan manzon Allah, kyaman sunnan sallar manzon Allah, siffan sallar manzon Allah da kyaman sunna, shi yasa suke sake hannu a sallah, shi yasa suke sallama ɗaya ma. Ko ba ka 'yan gargajiya suke yi ba ne? Wannan shine dalili. Karka juya mana magana, kar ka juya mana magana. Wallahi Dr. Abubakar din, Allah ya saka masa alheri, ya ɗauki magana ɗaya bayan ɗaya mayar masa da raddi. Shi wannan ɗan TikTok ɗin wai har yana cewa ni wai ya mun afuwa ya gafarta mini, amma in daina sa baki, in daina magana a kansu. Don Allah kar ka gafarta. Kai da kai mana laifi ma, ka shira rigan sunna kana barna da ita.
Ka ɓata ahlus sunna, ka tafi Makka kana kwaron? Ko ba Makka ka tafi kana kwaron ba? Ma wannan siyasa, wannan ba cin mutuncin sunna ba ne? Ba cin mutuncin malaman sunna ba ne? Ana kida waɗansu jahilai suna kidan ya ka daga cikin malaman sunna, lali barna kake ma sunna. Kuma kai na ka ce wai ka gafarta ma wani, ka yafe masa, ka yafe laifin me aka yi maka dama? Faɗakar wanda aka yi akan gargajiyar da kuke ku bari ku dawo sunna shine an maka laifi? Kai da kai zage-zage kuma mafa. Ko bai zagi ba? Zage-zage ma ya dinga yi. Amma dan baka da kunya kai na ka ce kai wani gafara, don Allah kar ka gafarta ma, don Allah kai mu wuta. In wutar taka ce. In ce ya ma kai wutar, to bari mu mutu da mu da kai. Mutumin da ko gemu wannan ya gagare shi, yana tsiya a tokto, yana tsiya da mata, yana tsiya da yara. In ban da lalacewan izalan Jos Allah ya kunyata ta, a ce wannan shine malamin ku? Mutumin da bai da tarbiya, bai da da'a. Ba tarbiya, ba da'a. Dillalin ɗan siyasa, dillalin su Matawalle, ƴan kwangilan Matawalle, ko ba shi ba ne? In baka da kunya ka ce wai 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 Malam Idris na yi masa afuwa, don Allah kai ni wuta, kar kai mun afuwa in wutan naka ne. Mu ba da mu zage ka ba, amma mun tabbatar da wallahi baka da tarbiyya. Ya cutar. Wai ina ƙaunar ma'aifiyata kan sake magana kansu. A bar ku ku yi barna, ku ba ta addini da sunan sunna. Ai magana kan kuma wallahi yanzu na fara. Wallahi yanzu na fara. Ƴan gargajiyan Jos. Maƙiya sunna. Maƙiya sunna. Su aika saki hannun dama kan hagu, in ba maƙiyin sunna ba da yi wannan. Ƴan gargajiya masu kulle masallaci. Ko ba su ne suke kulle masallaci, ko su yi sanadiyya a kulle masallaci, su yi sanadiyya. Kuma kai ne aka ce ka yi wani gafara, don Allah kar ka yi mana gafara, kai mu wutan, kai wutar taka ce. Wallahi Abubakar Jega ɗin Allah masa albarka, ya mai masa raddi na ilimi. Na ilimi. Akwai wani mutumin da yana barna ya ce wa a daina magana kansa. Ku kun daina magana kan mutane? Kuma da kuke magana ba dalili? Magana kuke na son zuciya, na ra'ayi, na an saba ma ƙungiyar ku? Kwanan nan shugaban ku ya fito ya ce wai na zagi ƴan wanda suka mutu a wajen Maulidi. Ba ƙarya ya mun ba? To kai yanzu gashi ɓaro-ɓaro ka zage ni. Da ni da kowa ke zagi kenan? Ko ba zagi yayi ba? Yana cewa sunnan na uwarsa ce. Eh, sunna ba ta uwana ba ne, amma ta annabi ne. Ya kuma ce ɗan jahannama, ya kai ni wuta. A to dama su suna haka. Amma mu ba mu kai ka wuta ba, amma mun tabbatar da baka da tarbiyya wallahi. Bai da tarbiyya na addini. Kuma ya cutar da ahlus sunna. Tunda ana jahilai suna kidan ya daga cikin ahlus sunna. Amma wani ahlus sunna ne za a biya masa kujerar umra, ya je ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah, yana addu'a ma wani ɗan siyasa, yana har ya bari a yi bidiyon ɗinsa ko a kai ma ɗan siyasa. Wani mutumin kirki zai haka? Wani mutumin kirki zai haka ne? Ko ƴan bidiya suna haka ne, wanda ake kiransu ƴan bidiya ɗin? Ai waɗannan ne ba sai za su duba wani lokacin muke kiransu ƴan bidiya ɗin su ɗin ma. Me bambancin su da waɗancan ɗin? Kamar yadda waɗancan suke mummunan biya wa shehunai, su ma haka suke biyayya wa shugaban ƙungiyar Sani Yahaya. Haka ake masa mummunan biyayya. Da'atul amiya, dogmatism, ko ba shi ake yi ba ne? In ɗariƙa ita ce ka bi shehu a makance, to ƙungiya ita ma haka take biyayya ma shugabanta a makance. A aika da sakila ku bi, ko ba sakila ake aika musu ba, ku bar sunnan manzon Allah. Wallahi Dr. Abubakar Jega ɗin Allah ya saka masa alheri. Akwai wani matashi ma da Allah shi ma ya ƙoƙari, Allah ya saka masa. Akwai wani soja ma, waye, Adamu Ashaka. Wallahi wannan da'awa fa Allah ya kawo mata mataimaka ta ko ina yanzu. Allah ya kawo wani abun ma ni ba sai na yi magana ba, Allah ya hutar da ni. Wallahi Allah mun gode maka. Wallahi. Daga barnan yan izalan Jos kuma a fili take ga mai ilimi. Wallahi duk wanda ya san addini ya san barnan su a fili take. Kyaman sunnan manzon Allah, raba kan al'umma. Ba shine kwanakin baya na yi kira ba ga shi shugaban Sani Yahaya, na ce wallahi ya ji tsoron Allah.
Yana da dama kafin ya mutu, raba kan al'umma da yake yi, ya dawo sa mutane magoya ba su kyaman suna Allah, kyaman suna suke, ya dawo ya kira su koma zuwa ga sunna kafin ya mutu. Amma kaga yayi kunnen uwar shegu kaman bai ji ba. To shikenan, wannan damar za ta kubce maka. Wallahi dama ne ka samu kafin ka mutu, dan na tabbatar wala sai Allah ya tambaye shi kyama da ya kawo tsakanin Ahlus sunna a ƙasar nan. Wallahi sai Allah ya tambaye shi raba kan al'umma na musulmi da yayi. Ba su bin kowa sallah sai dan ƙungiyar su, ba su yi kowa sallama sai dan ƙungiyar su. In ga sun maka sallama ko sun mika sai dai kai dan siyasa ne, kana da kuɗi. In kana da kuɗi kan shikenan, kai Ahlus sunna ne a wurin su. Wannan barna kuma shi ne aka ce mu yi magana mu yi shiru akan ku. Ai wallahi wannan abin da muke ni wani ɗauka wallahi jihadi ne. Allah ya kawo ni bawan Allah je daga Toro wannan kasuwa, ya ce malam da kai da mahaifiyanka Allah ya muku albarka. Ya ce wallahi ka tsamo mu. Ya ce ni ma a tafiyar nasu nake, amma Allah na dawo. Da yawa kuma suna ta dawowa. Ya ce wallahi malam ka yi jihadi, ka tsamo mu, abun yana damun mu, an rasa mai magana. Ya ce Allah ya maka albarka. Wallahi har ya tafi. Ya ɗauki kuɗi yana raba ma 'ya'yana, na ce da Allah ya bari, Allah ya dinga raba musu. Ya ja mota sai ya tafiya. To aka barna waɗannan mutane a ɓoye take barnarsu. Barnarsu. Shi kansa ma yi magana ce wallahi ba sa karantar da siffan sallar manzo Allah dukkan masallatayyansu ba su karantarwa. Ku ga mana masallatanci ku ɗaya ko yan izalaji da ake karantar da siffan sallar manzo Allah yadda yi ta. Ai manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah game da ku yi sallah. Sahabbai sun ruwaito siffan sallar manzo Allah tun daga kabbaran harama har zuwa assalamu alaikum wa rahmatullah, an ruwaito. Me yasa ba ku karantarwa? Kun zo kun fake da malikiya kuna barna. Dan fakewa da malikiya ai barna ne suke yi. Dan Imam Malik ya barranta barin su, wallahi Imam Malik ya barranta barin su. Ba su ba Imam Malik, sun yi batan bakatantan. Ba su tare da manzon Allah, ba su tare da Imam Malik. Yan gargajiya ne kawai, yan gargajiya ne. Kuma wannan suna ba da mu daina faɗan sa ba sai kun dawo. Ɗariƙar Jos. Ɗariƙar Jos dan ɗariƙa ce, ɗariƙa ce.
To ‘yan uwa, zazzafan raddin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya mayarwa da Sheikh Alƙali Zaria kenan aka saurara. Bayan Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya ce ya yafe wa Dr. Idris Dutsen Tanshi duk abin da ya masa, sannan kuma idan yana ganin darajar mahaifiyarsa ya daina taɓa su, ya daina yin wasu maganganun da bai kamata ba a kansu. An ji irin martani da fa Dr. Idris Dutsen Tanshi mayarwa da Sheikh Alƙali Zaria. Wannan shine halin da ake ciki dai a wannan lokaci. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.